Malam, muna ma maraba a karo na huɗu a cikin wannan shiri mai albarka.
Malam, aikace-aikacen Sultan Bello suna da yawa, amma muna son ka faɗa mana rayuwar Madina.
To, rayuwa a jami'ar Madina rayuwa ce ta jin daɗi, rayuwa ce ta wahala. Ina ne jin daɗin yake, ina ne wahala yake? Jin daɗi shine duk mutumin da yake zaune a Najeriya, kawai aka zo har cikin gidanka aka ce an ɗauke ka, za ka je birnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka yi ilimi, za ka ji daɗi ko ba ka ji ba? Rayuwa a birnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kawai rayuwa ce ta jin daɗi. Za ka je ka ga Ansarawa, za ka ga kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga kabarin sahabbai, za ka ga wuraren tarihi, za ka ga inda ayoyi suka sauka da inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisai, da wurin da ya zauna, da wurin da aka zauna da shi, da irin abubuwan da aka masa. Haka ne, akwai jin daɗi. Rayuwar wahala ita ce kuma rayuwar ilimi. Rayuwar ilimi akwai wahala. Lokacin da muka je Madina, mun je da mutane da dama. Daga ciki a nan Kano akwai Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, tare da shi muka je. Akwai Dr. Abdulkadir Ismail, tare da shi muka je. A nan Kano waɗanda muka je da su nake nufi shekara ɗaya. Mun rayu da su rayuwa mai daɗi. Mun je mun sadu da Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam, ya riga mu da shekara ɗaya, mun same shi a can. Sa'an nan kuma a Sokoto mun tafi da Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto a wannan. A Jos mun tafi da ni da mun samu Malam Khamis Idris a can, mun samu da Muhammad Nazifi Yunus, Dr. Muhammad Nazifi Yunus, mun same su. So a wannan shekarar mu 50 aka iba daga nan arewacin Najeriya wanda muka je can. Babban wahalar da muka sha shine a nan Najeriya in an yi jarabawa sai mu zo na ɗaya, na biyu, na uku, muna munna. To da muka je muka zauna kamar yadda muka zauna a wurin kunnan, sati na biyu ana karatu, ni ban san me ake faɗa ba. Idan ga baki yana motsi kawai ana larabci, kuma larabcin ake yi, amma ban san me ake cewa ba. Sai ji an yi dariya. Sai na ce to ko zan gudu ne? Ya kamata in gudu don ba na fahimtar me ake yi. To wannan mun sha wahala. Sannan kuma karatu ne ba kama hannun yaro. Kowane subject guda ɗaya sai a ba da malamai guda huɗu ko uku. Kowane subject ɗaya malamai huɗu. Kuma in kun yi karatun nan, farko malami ya zo ya ce min za ku karanta mana suratul, za ku haddace mana suratul Baqara da Ali Imrana da Nisa kamar yadda kuke haddace Fatiha a cikin wata 3. Kuma ba shi ba ne karatun kawai. To mun sha wahala sosai. To amma da ikon Allah da jajircewa da kwana a yi karatu da jajircewa, to shi Allah ya taimake mu sai aka kama har aka zo aka gama. Yanzu kaga duk wanda suka dawo sun zama manyan mutane. To saboda haka rayuwa ce mai daɗi, rayuwa ko mai wahala. Daɗin shi shine birnin manzon Allah ne, an ɗauke maka nauyi, an yi komai. Wahalarsa shine wahalar karatu. Ilimi kuma ba a samun shi sai an sha wahala.
Assalamu alaikum malam, muna godiya da irin jawaban da aka bamu, amma tambaya ta ta ƙarshe, ya zan yi in zama malama irin ka yacce duniya ta yi alfahari da kai?
To, alhamdulillah, mun gode Allah. Ni ina godiya da lokaci da aka bani da dama da aka bani na haɗa wa'annan fuskoki na matasa, yara ƙanana masu son ilimi, masu sha'awan ilimi, wanda muna alfahari da ku, domin muna sa ran in Allah ya yarda ku ne kuke zama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Idza mata bin adam in qata amaluhu illa min salasin aw waladin salih. To muna fata ku ne waladin salih din, wanda yake za ku dinga mana addu'a muna da rai da bayan mun mutu, kuma ayyukan ku na gari shine. To kamar yadda a cikin bayanai muka faɗa, duk mutumin da yake so ya zama malami dole ne sai ya haɗa abubuwa masu yawa. Na farko, dole sai ya himmatu, ya ƙudirce a zuciyar shi, shi yana so ya zama malami. Na gaya muku a cikin rayuwata, daga cikin abubuwan da nake so in yi, na ce ina so in zama malami. Haka ne ko? To ba irin ɗawainiyar da ban yi ba, ba irin wahalar da ban sha ba akan in zama malami. Na gaya muku har na yi lebura, na zuba ƙasa a tifa don ina so in zama in yi karatu. Duk kuma sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri. Sa'an nan kuma sai ka nemi malami. A cikin bayanan da na ce muku, ba wanda zai zama malami da kanshi in dai zai buɗe littafi ya karanta ya ce zai fahimta, to shi ba malami ba ne, shi ne jahili, kuma sai ya ɓarna. Saboda haka sai ka samu malami, malamin da ya san abin da yake yi, kuma malamin da yake ba ɗan bid'a ne wanda zai halakar da kai ba. Sannan ka sa littafi a gaban shi, kai haƙuri. In ka ce, in ya ce, in ka ce Bismillahir rahmanir rahim, ya ce to alhamdulillah, a nan yau za mu tsaya. Ka ce a malam, ni na fi ƙarfin haka, na wuce nan, zan ƙara. A'a, sai ki ce to alhamdulillah malam, shikenan. Na ce awwalu ma yajibu alal mukallaf, awwalu ma yajibu alal mukallaf tasihu imanihi. Sai ya ce a nan za mu tsaya. Sai ki ce to awwalu ma yajibu alal mukallaf tasihu imanihi. Sai ki ce alhamdulillah. Da haka kaɗan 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 kaɗan. Kun gani yanzu wannan dispenser ɗin, in aka cika ruwa a wannan, sai aka buɗe, sai ruwa yana ɗiga ɗis ɗis ɗis. In aka kwana aka wuni, aka kwana aka wuni, za ka samu ruwan ya ƙare ko bai ƙare ba? Ya ƙare. Idan aka sa daro a ƙarƙashin shi, ruwan zai cika daron ko ba zai cika ba? To haka neman ilimi yake. Ba a neman ilimi rana ɗaya. Ba a cewa bari in karanta kaza, in karanta wannan, in karanta wannan. A'a, kaɗan kaɗan kaɗan, sai haƙuri da juriya. Haka ne ko? Sannan mutum ya samu abin da zai ci. Babban abin da za ka yi, ka roƙi Allah kullum, ka roƙi Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah bai taɓa ce mishi ya ƙara ya roƙi Allah akan wani abu sai akan ilimi. Wa qul rabbi zidni ilman. Ba malam ba, ba baitan ba, ba ilman ba, ba izza ba, ba kuma ba, ilman. Wa qul rabbi zidni ilman. Shi ilimi kullum shine mutum yake fama. Annabi Musa da ya je ya samu Annabi Khidir, bawan Allah, ya tambaye shi, da ƙarshe sai yake cewa laqad laqina min safarina hadha madha nasaba. Na sha wahala. So kaddara mutum zai nemi ilimi, zai sha wahala. Za a walakantar da kai, za a ci maka mutunci, za a ci zarafinka, za ka zo kai karatu ya zo ya zube. Sa'an nan kuma za ka yi karatu ka saba wa Allah, sai Allah ya toshe basirarka, kai ta yi, kai ta yi, ya ƙi zuwa. So sai ka roƙi Allah gafara kullum, ka roƙi Allah ya taimake ka, sannan sai ka ci gaba da shi. To ilimin Allah yadda ba wai tarin ilimi ne ake buƙata ba, albarkan ilimi da aiki da shi. Ilimi, shaidan ai yana da ilimi, amma ina za shi? Aljanna? Wuta zai tafi. Ilimin shi ya masa amfani? Bai mishi ba. Yahudawa da Nasara ai suna da ilimi. Yanzu ba maganar da muke ba, ga duniya tana gani ba, ba ilimi ne ya kawo ba? Amma wannan ilimin in ba haɗa shi da tsoron Allah ba, banza ne. So sai an ji tsoron Allah. A yi ilimi, a ji tsoron Allah. Duk karatun da za ku yi, kar ka yi satan jarabawa. Satan jarabawa shine mutum ya dogara da kanshi da wayan shi. Sai kai satan jarabawan, ka ci jarabawan, kuma ka zama ilimin bai da amfani. Gara ka wuce da pass, ordinary pass, amma ilimin ka ne. Sai ka ga Allah ya sa mishi albarka. Kun gani? Sai Allah ya sa mishi albarka, sai ka zama cewa ka shiga aljanna. Duk abin da ake buƙata kenan. So ilimi yana bukatan haƙuri, yana bukatan juriya, yana bukatan malami. Malami, ina nanata malami, duk mutumin da yake buɗe littafi ya ce ya fahimta. Duk wannan abin da ya kawo mana masifa da kuke gani, su Boko Haram ɗin sa mutane suna sallah su haharbe su, ba mata, ba maza, ba babba, ba yaro, ba mai ibada. Inda da akwai ilimin sun ɗauka a wajen malamai, ba za su yi haka ba. Domin addinin Musulunci, manzon Allah ya gaya mana, idan ka je ko ana yaƙi ne, in ka ga mace ka taɓa ta sai in ta ɗau makami. In ka ga mai ibada, ko a coci ne ko bautan gunki yake yi, in dai yana wurin ibadan shi, kar ka taɓa shi har sai in ya ɗau makami ya ce zai kashe ka. Haka ne? In aka samu ƙananan yara maza ko mata, ba a kashe su. To amma su kowa suna bari saboda mai? Saboda ilimin su suka karanta da kansu, ba malamai ne suka koyar da su ba. Kun gane illar ko? To idan mutum ya je wajen malami zai ilimi. In mutum ya yi karatu da kanshi ba zai ilimi ba, zai zama jahili. Wannan shine a taƙaice.
Abin da ya rage mana a shine wasu hotuna da za mu nuna ma.
Wanda insha Allahu a yanzu za mu nuna masu.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani, wannan hoto ne na wani national conference da aka yi a Minna, babban birnin jihar Neja. Na tuna wannan an yi shi ne a jihar Neja a ƙarƙashin wata ƙungiya mashahuriya ta mata wanda ake kiranta Women in Da'awa. So sun gayyace ni da ni da shugaban kwamandan na makarantar horar da hafsoshin 'yan sanda na yanzu, wato AIG Ahmad Abdulrahman. A lokacin muka je wannan muka yi. So bayan an gama aka ɗauki wannan hoto tare da ni. Na gabatar da fefa a wannan lokaci, shi ma ya gabatar da fefa da kuma waɗansu malamai da suka gabatar. Yawanci akan yi conference ne na kwana 2, kwana 3 ake yi. To wannan shine a taƙaice. Wato kamar da yadda na gaya muku cewa akwai conference, akwai tarurruka da muka yi ta yi ciki da waje. Wancan na gaya muku na waje ne kawai, na cikin gida ba zai kirgu ba. To wannan yana daga ciki. To alhamdulillahi, wannan hoto da kuka gani, gani ga marigayi Sheikh Dr. Aminuddin Abubakar, shine yake da abin nan a hawan shi, ga Sheikh Muhammad bin Usman da ɗaya daga cikin 'yan uwa da ya zo daga wata ƙasa. Wannan a birnin Sudan ne da aka gayyace mu wani international conference domin zuwa a tattauna akan matsaloli da suke damun al'ummar musulmai a duniya. Wannan shine aka yi. Wannan kuma da kuke gani taro ne da aka yi na musamman, national conference ne na ɗaliban jami'ar da suka haɗu a Saudiya. Dukkan ɗaliban da suka yi karatu a Saudiya shine wanda suka fita, to shine aka zo ake tattaunawa. Duk wannan har da kuke ganin tsohon nan da ke zaune, shi ma a ɗaya daga cikin jami'o'in Saudiya suka fita. Saboda haka aka zo ake tattaunawa ya za a samu cin nasara da samo kwanciyar hankali da nutsuwa da aminci a Najeriya mu wanda muke rayuwa tare, wani irin gudunmawa ɗaliban za su bayar. Wannan kuma daura ce da aka yi domin horar da malamai da du'at waɗanda suke wa'azi da shauransu. An koyar da su ne hanyoyin da za su iya bincike su yi bahasi na ilimi, wato har su kai ga binciken me ke jawo kaza, me ke jawo kaza, me yake sa kaza, ya za a yi matsaloli kaza, ya za a yi a magance su. A matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Idan an gina su, to an gina wannan ƙasar. Shi sa ku ga da sojoji da 'yan sanda da kwastam da shauransu ba a ɗaukan tsofaffi irinmu, ana ɗaukan matasa ne, yara matasa masu jini a jiki. Mu irinmu sai dai a ce a ba da shawarwari kawai. Saboda haka wannan ana musu kuma ana ci gaba da irin wannan. To wannan ɗaya daga cikin biyu daga cikin ‘ya'yana ne. Wannan da kuke ganin ta yanzu an mata aure, wannan an mata aure, an mata aure. Wannan kuma Allah ya karɓa abin shi, ta koma ga Allah a shekarar da na zama liman, a shekarar ita kuma Allah ya karɓi ranta. Na zama liman da ko kwana 5 ne, ita kuma Allah ya karɓi rayuwarta. Wannan sunanta Mashailul Khair, wannan kuma sunanta Salwa. To muna ita Mashailul Khair an mata aure da shauransu. Wannan ai an wuce nan gurin. Daga cikin abubuwan da muke yi a Sultan Bello kenan, farko-farkon zuwan mu za ku ga cewa waɗannan al'umma ne da suka zo suka haɗu suna buɗe baki. Wataƙila buɗe bakin ko na watan azumi ko kuma na ranar Litinin da ranar Alhamis ko kuma na kwanakin 3 na wata da ake yi. Duka kowanne ana yin irin waɗannan. Za ka gani cewa a nan mukan nemi mutane wasu su kawo gudunmawa, wani ya kawo lemo, wasu su kawo kunu, wasu su kawo shinkafa, wasu su yi nama, wasu su kawo ƙosai, wasu su yi alale, wasu su ba da kuɗi. Haka dai ake yi har ake kawo, har yanzu kuma ana ci gaba da yin irin waɗannan abubuwan. Kuma har yanzu ƙofar abin nan a buɗe take. Wannan da ya wuce yanzu, wannan shine halka da muke yi duk ranar Juma'a muke wannan halka. Mutane sukan taso daga wurare daban-daban su zo. Da halkan kawai muke, yanzu kuma ya koma muna hadda. Idan aka yi halkan sai a ce to, sai a nemi aya ɗaya ko biyu, sai a ce to kowa ya haddace kafin a dawo kowa ya zo da ita. To sai mutane da yawa sun haddace Suratul Kahfi. Kun ga Suratul Kahfi tana da matuƙar muhimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake karanta ta duk ranar Juma'a za ta zama shi garkuwa daga wannan Juma'an har zuwa Juma'a mai zuwa, har kuma mai Har kuma da ƙarin kwana 3. Sa'an nan kuma tana zama mishi wato garkuwa ne ga shaiɗan. Sa'an nan kuma duk abin da zai zo na masifa, Allah maɗaukin sarki zai angiza shi da wannan. So da haka ba ma wasa da wannan. To nan kuma wato an yi aiki ne, akwai filin da muka gina makarantar, filin da muka gina makarantar makafi ɗin nan da shauransu. To lokacin shara ake zubawa da datti da shauransu. To shine sai muka zo sai muka gayyaci matasan anguwa na anguwan sarki. To in za ka yi aiki dole in ka ce mutane su yi aiki, kai ma ka yi. Kun san wanda ya koya mana wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da aka je wani yaƙi sai yake cewa to waye zai je ya samo mana barewa, wato je kamo mana abin farauta, waye zai samo mana kaza? Da duk kowa ya faɗi ga abin da zai ce, to ni kuma ni ne zan je in taro itace, itacen da za a zo a gasa wannan abu a ci da shauransu. Sannan ko lokacin da ake ginin masallacin Annabi sama, shi ma bai zauna ba, yana zuwa yana ɗauko dutse yana kawowa. So in kana shugaba, kar ka bar mutane su kaɗai su ta aiki, a kai ma kai aikin domin zai ƙarfafa musu gwiwa. Saboda haka ku gani ga da kayana, kaya ne da muka yi. Wannan kayan nakan sa su ne kawai idan za mu yi aiki na gayya. In aka zo za a share masallaci ko za a tsaftace gefen masallaci ko za a yi wani abu. To muna da matasa da muka gayyata musamman, sun ba da kansu, su duk aikin da za a yi inda na Allah ne ba sa buƙatan ko kwabo, za su zo a yi da su. To sai ka shigo kai ma sai a yi da kai, sai su ji daɗi. Wannan su ne. To nan lokacin da daga cikin abubuwan da ake gabatarwa a masallaci wanda muka gaya muku, akwai abu mai mahimmanci. Wannan sallar idi ne, nan masallacin idi ne. Kun ga ga shi wannan, ina jin gwamnan jihar Kaduna ne a nan gefe, ga Dr. Ahmad Abubakar Gumi, wannan Malam Alaramma Isa Ibrahim, wannan shine mataimaki na na ɗaya kenan. Wannan da yake zaune shine ladanin masallaci, na ladanin masallaci. Nan kuma a lokacin ina yin huɗuba kenan, ga 'yan agaji da na izala da na jama'atu da na duka. Wannan yake nuna akwai haɗin kai. Al'ummar musulmai dole ne su haɗa kansu. Idan muka samu saɓani akan ɓangare guda ɗaya, ka samu abin da ya haɗa mu kuma suna da yawa. Idan abin da ya haɗa mu sun kai guda 10, Mazin, me nake cewa? Yawwa, to a ajiye rubutun tukunna. In sun kai guda 10, sai abin da ya raba mu guda biyu ne. Wanne ya kamata mu yi? Wanne ya kamata mu ɗauki guda biyun koko mu bar guda takwas, koko mu ɗauki guda takwas mu bar guda biyu? Wanne ya kamata mu yi? Idan abin da ya haɗa mu na kirki, abu na kirki ya haɗa mu guda takwas, sai kuma muka samu faɗa da junanmu guda biyu, mu ɗauki guda takwas ɗin mu yi amfani da su, mu bar guda biyun nan na faɗa nan mu ajiye su a gefe, ko mu bar guda takwas ɗin nan mu ɗauki guda biyu na faɗa nan mu yi ta faɗa kawai? Wanne ya kamata? Mu ɗauki guda takwas. To saboda haka, haka ya kamata rayuwarmu ta zama. Idan muna wani abu, abu ya haɗa mu, faɗa ya haɗa mu da sauran, sai mu ga meye faɗan, to mu ajiye shi a gefe, mu duba menene ya haɗa mu, sai mu zo mu yi aikin mu gaba ɗaya. To wannan shine yake nuna maka haɗin kai gaba ɗaya. Dukan ƙungiyoyin addini ga sunan sun zo, muna aiki tare da su. Dukan al'umma ga sunan daban-daban. Masallacin idi kuma yana ɗaukan mutane sama da mutum 50,000 a lokacin da ake sallah, har kwalta za ka gansu. To nan a lokacin da ɗaya ɗan uwanmu wanda da kuke ganin shi shine kwamanda na Polak, shine dakta ne yanzu, ya gama, yana da karatuttuka, ya yi karatuttuka daban-daban, ya yi yanzu ya zama dakta. Sa'annan kuma shi AIG ne na police, wato Assistant Inspector General of Police, wato daga shi mutum ɗaya ne kawai sai ya zama wato shine oga kwata-kwata a aikin police. Sannan ustaz ne, shek ne, yana karatu, yana karantarwa. Lokacin da ya gama aka ba shi AIG, sannan sai aka zo aka ba shi, ya gama karatun shi a NIPS, makarantar horar da wato manya-manyan masu tsara mulki da gudanarwa na Najeriya. To shine sai aka shirya mishi wannan taro, shine muka je aka girmama shi da shauransu. Odilan shi kenan a bayan shi ne can. Wannan ya ke nuna haɗin kai da shauransu. Wannan shine masallacin idi. Wannan da kuke gani, hoton da kuke gani shine idi na na farko kenan da na shugabanci masallacin idin. Kun ga adadin mutane za su kirgu, ga mutane nan kaman wake a wurin. So duka waɗannan suna buƙatan a shiryar da su, suna buƙatan a gaya musu me Allah yake so, suna buƙatan a gaya musu me za su yi su samu lada, me za su yi Allah ya ba su laifi.
Su samu zunubi? Ya za su alaƙa su tsakaninsu da Ubangiji? Yaya alaƙa su za ta zama tsakaninsu da shauran abokanan halittansu? Ya za a yi shi malami abin da ya kasance mai shiryarwa, kada ya zama mai raba kan al'umma, ya zama mai haɗa kan al'umma. Sannan ku duba waɗannan mutanen dukansu, kun gansu duka suna cikin, a yanzu zamanin siyasa ne ko? Akwai dukansu fati ɗaya suke? Suna fati daban-daban ko? Amma wa suke bi? Mutum ɗaya ko? To kai a matsayinka na shugaba, ya ka dukansu 'ya'yanka ne, dukansu mutanenka ne, dukansu al'ummanka ne. Saboda haka ka yi ƙoƙari su haɗa kansu, ka musu wa'azi, kar su dinga zage-zage. In kana neman mulki, Allah ke bayarwa, ba sai ka zagi ɗan uwanka ka ci mishi mutunci sannan ka samu ba. Kun gane ko? Kamar yanzu kuna karatu, in za a muku jarabawa, kowa zai jaraba, in kowa ya ci za a bashi ko ba za a bashi ba? Duk wanda ya ci, in wannan ya ci na ɗaya za a bashi, in duka ajin nan kuka ji na ɗaya ɗaya, haka kowa za a sa mishi na ɗaya na ɗaya. To haka waɗannan duk bayan Allah ne, in sun bauta Allah yadda Allah ya ce, duka zai sa su aljanna. So suna buƙatan waye zai guiding ɗin su, waye zai shirya da su su shiga aljanna ba tare da sun samu matsala ba. Kuma idan kai aikin da kai ka shirya da waɗannan suka shiga aljanna, to duk aikin da suka yi kai ma kana da lada. Kun ga shine sirrin da ya sa na ce muku ina son zama me? In zama malami, saboda li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Da Allah ya shiryar da kai sa wani ya shiryu ta hannunka mutum ɗaya, ya fa tara maka dukkan abin da ke cikin Kano, har da Dangote, da Aminu Ɗantata, da duk masu kuɗi, da Buwa ko da kowaye. To mutum ɗaya shiryu ta hannunka ya fi a tara maka duk abin da suke da shi. So wannan shine dalilin da yasa dole ku yi ilimi, dole ku yi karatu, amma karatun ku yi shi dan waye? Dan Allah. Kakka yi dan a ce kana da ilimi, kakka yi dan a ce kai ka fi kowa ilimi, kakka nuna kowa bai sani ba kai ka sani, ka dinga nuna girman kai da faɗin rai da zagin mutane da zagin malamai. Wannan ba ɗabi'a ce ta mutumin kirki ba. Wannan shine masallacin idin. To ko ina kamar yadda kuka sani, rayuwa ba ta yiwuwa sai an samu nutsuwa da kwanciyar hankali da aminci. Idan babu aminci, ba abin da zai rayu. To Sultan Bello kasancewanta tana tsakiyar anguwanni, kuma akwai fitsararrun yara wanda suke ba su ganin kowa da gashi aka, sukan shigo su sace wa mutane wasu abubuwa a cikin fili, ko mutum ya ajiye mashin ɗin shi ko motar shi a zuwa balle a sace wasu kayayyaki ko a abin nan. To wannan ya jawo dole hukumar masallacin Sultan Bello ta yi tunanin cewa to dole a samar da mutane. To sai aka samu matasa daga kewayen anguwan wanda sun san kowa da kowa, aka yi training ɗinsu suka zama su ne security masu gadin wato shi masallacin. A shekara ta farko da ta biyu da ta uku, duka waɗannan mutane da kuke ganin su. Sannan kuma a hakan da suke ciki sai ya zama na cewa an yarda duk wanda ya samu wani aiki wanda ya fi wannan kuma zai tafi. To wasu a cikin sun samu aikin soja sun tafi. Akwai wanda yake min odile, yanzu soja ne ya tafi. Akwai wanda ya samu ɗan sanda, akwai wanda ya samu aiki a NDLEA, akwai kuma wanda sun samu wasu ayyukan sun tafi. Saboda haka sai muka ga to ya kamata a canja, inda sun zama su kaɗan, sai muka ba wani kamfani, su kuma sai suka kawo musu nasu, suka kawo nasu, suna zuwa suna kula da shi. So dole ko ina a samu tsaro. Nan makarantar yanzu inda ba mai gadi da duk an zo an sassace wa'annan kayayyakin. So dole a samu mai tsaro a ko ina. Haka ko anguwa ma yana da kyau mutanen anguwan su haɗu su samu waɗansu zarata masu ƙarfi su sa su dinga biyan su, suna musu tsaro a unguwan. Ba za a sace muku mota ba, ba za a shiga gidan ku a sata ba, sannan ba za a sace muku yara ƙanana, ƙannan ku da shauransu ba, don akwai masu tsaro suna kula da wannan. Wannan shine mahimmancin masu tsaro. Sultan Bello bata tsaya a nan ba, tana neman taimako. Yanzu azumi ya kusa, bai wuce shaura wata 2 da kaɗan ba. To irin wannan yanzu duk juma'a mukan ba da sanarwa cewa wanda yake da shinkafa, wanda yake da gero, wanda yake da shuga, wanda yake da fulawa, wanda yake da duk abin da yake da shi, wanda ba zai ba da kuɗi ya bayar. So idan azumi ya zo, waɗannan haka za mu zo mu buɗe a ƙirga, a sa a dinga aunawa da shinkafa da gero da shuga da spaghetti da abin da ya sauƙaƙa, sai ana ba wa talakawa da suke da buƙata, sai a ba su fara azumi da shi. Domin duk mutumin da ya ciyar da mai azumi, idan kai kaɗai ne ka ciyar da mutum 10 a wannan ranar duk sun yi azumi, to kana da azumi 11 kenan. In kullum za ka ciyar da mutum 10, kana da azumi guda 11 hadda naka, haka ne ko? To idan ka haɗa zuwa kwana 30, kullum kana ciyar da mutum goma goma, mutum nawa kenan? Wasan iya ladan azumi. Shi ko azumi Allah maɗaukin sarki shi kaɗai ya san ladan shi. Ka gani? Kowane abu Allah ya faɗi ladan shi. Daga lada 10 Allah zai ninka shi har zuwa 700, har zuwa gagara ƙirge. Sai ya ce as-sawmu li wa ana ajzu bihi. Azumi nawa ne, ni ne zan ba da ladan, domin azumi shine kawai ba wanda ya san wa yake yin azumi sai wanda ya halicci ka kai. Mutum zai iya cin abinci ya ƙoshe zo ce wallahi yau yunwa nake ji, azumin nan yana duka. Akwai wanda ya sani? Ba wanda ya sani sai wa? Sai Allah. To sai Allah sai ma sai ya rufe ladan, sai ce shi kaɗai ya san ladan. To ba wanda ya san ladan azumi sai Allah. Saboda haka muke kwaɗaitar da mutane su ciyar da watan azumi. A unguwarku ne, a layinku ne, akwai talakawa, akwai matan da aka mutu aka bar su wanda ba su da masu taimakon su, ga yara cikon a gaban su, akwai talakawa fitik, akwai marayu. To duk a iba a babbasu su ci abinci, su yi azumi, su bauta wa Allah. Allah sai ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasarmu, ya kawo mana aminci, ya zubo mana dukiya a ƙasarmu. Saboda me? Saboda wani abin Allah muna taimako. To taimakon juna yana da matuƙar muhimmanci. Wannan daga cikin manyan malamai na kenan, shine babban limamin Abuja. Wannan malamin ya koyar da mu Mukhtasar. Mukhtasar Khalil shine ƙarshen littafin Malikiya wanda ake gadara da shi a nan mazhabar da take wato yammacin Afirka. In muka zo muna karatun Muktasar, idan muka buɗe haka muna karanta shi, da ka yake kawowa, da ka yake kawowa. Kuma alƙali ne, ya alƙalanci, amma Allah ya karɓi ransa. Bayan mutuwansa ne babban limamin Abuja, sannan kuma Allah maɗaukin sarki ya kawo waɗanda zai kawo yanzu suka zama suna nan suna limancin da yawa. Wannan babban malami kenan, Sheikh Ismail Idris. Sheikh Ismail Idris shine wanda ya tsaya ya ƙarfafa ya kafa Izala, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ya koyar da mu, ya koyar da ni tarihi, ya koyar da mu fiqhu, ya koyar da mu adab da balaga. Shi ma daga cikin manya-manyan malamai wanda suke karantar, kuma alhamdulillahi mun amfana. Kuma kun gan shi ɗin nan da ya matsa hannu akan sha'anin ilimi, shi sa kaga Izala ta yi fice akan harkar maganar ilimi. Akan ilimi ya tashi ya dinga faɗa, sai an nemi ilimi, sai an nemi ilimi. Komai za ka yi kai ka kawo hujja, sai ka kawo dalili. Dukan mu da muka tashi a wancan lokaci, muka shi ya zaburar da mu, muka tashi muka je muka dinga neman ilimi. Mun nemi ilimi har Allah maɗaukin sarki ya karɓi ran shi. Yanzu muna fata duk wanda ya aiki daga cikin waɗanda shi ne ya yi ƙoƙari ya zaburar da suka nemi ilimi, yana da ladan shi. Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa, ya yafe musu, da shi da wancan da ya mutu. Abokanan juna ne, suna zuwa suna koyarwa a aji, suna koyar da mu a aji, kuma suna koyarwa a gida. Sannan sun haɗu za su yi ta barkwanci, za su haɗu su yi ta barkwanci, su yi ta wasanni, sai ka ce ba malamai ba ne, ka ce abokanan wasa ne. Alhamdulillah. Wannan Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa kenan, kuna jin shi ko? Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, malami mai hankali, mai nutsuwa, amini na ne sosai, kuma ya taimaka wajen wato yayata makarantar Albayan da nemo mata ɗalibai su zo daga ko'ina a zo a kawo su. Har ɗansa ma ya kawo shi, amma ban tsammani ɗan nasa ya kammala karatu ɗin ba a lokacin, saboda muna da tsanani. Duk yadda aka yi, in mutum ya yi laifi ko wane ne shi, to ba a saurarawa, za a masa hukunci da makamantansu. Shi ma ya rasu, Allah gafarta masa. Mutum ne wanda yake rayuwar shi gaba ɗaya wajen da'awa ne da kira zuwa ga addinin Allah. Ana kiran shi Bawa mai shinkafa saboda yana sai da shinkafa. Wannan ya nuna muku cewa duk karatun da kai ka zama kana da sana'a. Za ku ji ana cewa Adam mai kifi, to shi kuma sai da kifi yake yi. Kamar yadda zaka ji kana karatu a cikin littafin fiqh, zaka ji ana faɗan sunayen sana'o'in mutane, to kowa da sana'ar shi. To wannan yana da cikin waɗanda alhamdulillahi muka ɗan kuka tsakuro mana don ku yi tambaya a kai. Sai in kuna da wata tambayoyin kuma, alhamdulillahi gani a gabanku, za mu ci gaba daga nan har zuwa gari ya waye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin 'yan uwana muna yi ma malam jawabi na godiya da kuma Allah ya saka da alkhairi. Episode ɗinmu yana karewa a biyu uku, amma malam muka gayyato shi har karo na huɗu, kuma ya karɓi gayyatar mu ya zo, kuma ya ba mu amsoshin tambayoyinmu. Gaskiya ba abin da za mu ce sai Allah ya saka maka da alkhairi, kuma yadda ka zo lafiya Allah mayar da kai gida lafiya. Kuma ina fata yan uwa abokaina, malam amsoshin da ya ba mu mu yi ƙoƙari mu riƙe su domin za su taimake mu ko da mun je inda duk inda muka tsinci kanmu, wannan amsoshin tambayoyi Za su taimake mu. Muna ƙara godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya mayar da kai gida lafiya.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
To Malam Umar, na gode ƙwarai da gaske. Malam Ahmad, na gode sosai. Hatim, Ruqayya, Khadija, duk ina godiya. Aminu, ina godiya. Ibrahim Tahir, Tarik, Abdullah da kuma Mazin, duka ina godiya. Ina kuma gode wa Afirka TV, tun daga kan oga kwata-kwatansu wanda ake kiransu Dr. Habibu Tijjani, har zuwa su Malam Umar, Alhaji Yusuf, irin su Ammar, da shauran duka masu kyamara da suka tsaya suka ɗauki wannan hotuna da waɗanda suka ba da gudunmawa da Alfurkan, duka ina gode musu ƙwarai da gaske. Sannan dukanku na tattara na ce Allah ya muku albarka, Allah ya sa iliminku ya albarka, Allah ya sa iyayenku da Najeriya da al'umman musulmai su alfahari da ku, ku gyara abin da ya lalace nan gaba a Najeriya. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah saka alkhairi.
Sannan Maudu'i na ƙarshe shine za mu yi hoto saboda tarihi.
To mun gode ƙwarai da gaske, ba komai.